Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda kuka ga wannan fitaccen jarumin, watakan Baba Ɗan Audu a cikin Labarina, wanda sunansa shi ne Rikadawa. Mutum ne wanda ya ƙware, ya goge wajen iya lissafi iri-iri don ganin ya ga ya raba ka da wani abu da ya gani a hannunka wanda kai ka mallaka, shi bai mallake shi ba. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Baba Ɗan Audu shi mutum ne wanda haka Allah ya halicci rayuwar shi. Ya ƙware sannan ya goge a wajen duk yadda zai yi ya ga ya raba ka da wani abu da ka mallaka a fim ɗin Labarina. Baba Ɗan Audu, Baba Ɗan Audu, mafi mishkila, mafi mishkila. Ku biyo mu don ku ji abin da ya aikata. Kamar yadda kowa ya sani, Baba Ɗan Audu mutum ne sananne a masana'antar Kannywood, kuma yana taka rawarsa, yana taka rawar gani a Kannywood. Gaba ɗaya lissafinsa ya tafi a kan kuɗi. Ya za a iya samu kuɗi? Ina ka fito kuɗi? Me kake nema kuɗi? Baba Ɗan Audu, mafi mishkila. Ya iya acting ɗin samun kuɗi. Kar ku manta ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.